Karo na farko, jaruma Aisha Najamu Izzar So ta fayyace sirrin zaman gidan mijinta. Ya kamata a haramta wa dukkanin wata jarumar da ta yi aure ta kuma fito ci gaba da shirin fina-finan Hausa. Ranar da ta zama ranar ɗaurin aurensa, ranar ce ta zama ranar jana'izarsa. Masu kallo da masauraran mu, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin namu na Muleka Masana'antar Kano da Malungu da Sako, domin ganin muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga wajaje daban-daban, wanda muke kawo muku shi kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka, Duniyar Hausa TV. A yau ranar Lahadi kenan, 12 ga watan Yuni, wanda muke kawo muku wannan shirye-shirye kai tsaye daga tashar tamu. Sai dai muna roƙon ku, idan wannan shine karan ku na farko na kallon labaran mu ko shirye-shiryen mu, da ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu dama da kuma samun ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shirye-shiryen kai tsaye. Ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin wa'innan labarai guda uku. Za mu fara da labarin jaruma Aisha Najamu Izzar So, wanda ta fito ta bayyana ainihin bayanin zamantakewarta a gidan mijinta. Rayuwar zaman aure cikin abu biyu take, kamar yadda ta bayyana, wala farin ciki ko kuma baƙin ciki. Wannan abubuwa ne ka faruwa cikin zamantakewa ta aure, wanda ta ce kuma dole sai an tsinci kai a ɗaya daga cikin hakan. Ko ki tsinci kanki cikin farin ciki da walwala a gidan miji, ko kuma na biyun ki tsinci kanki cikin baƙin ciki da ƙunci da kuma damuwa. Inda ta bayyana cewa ita dai ta tsinci kanta cikin jarabawa na damuwa a zamantakewar aure, sai dai ta yi wa Allah godiya ganin yadda iyayenta suka tsaya suka kula da ita, suka kuma ba ta tarbiyya da kuma ilimi. Wani al'amarin ya sa take wa iyayenta godiya a kowane lokaci, domin abin da ya taka mata rawa kenan wajen ganin ta zauna a gidan mijin har zuwa lokacin da Allah ya yi yankewar zaman. Jarumar ta yi wannan bayanai ne yayin fitar wannan hoto a shafukan sada zumunta, wanda ya karaɗe lungu da saƙo, mutane ka ta bayanai akan zamantakewar gidan mijinta, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Wannan yasa ta fito ta yi wannan bayanai domin mutane su shafa mata lafiya. Wannan kenan. Inda daga bisani muka faɗa labarin Daushe kamar yadda kuke gani, yayin da ya bayyana cewa lallai ya kamata a haramta wa dukkanin macen da ta yi aure ta kuma fito daga gidan mijinta ta dawo masana'antar fim, a haramta mata ci gaba da shirin fina-finan Hausa. Cewar jarumin masana'antar Kannywood Daushe, jarumin barkwanci na fina-finan Hausa. Bayanansa ya sa mutane da dama hankalinsu ya karkata kan lamarin. Wasu na goyon bayan hakan, wasu kuma na goyon bayan akasin hakan. Wasu na cewa lallai hakan daidai ne, wasu kuma na cewa ai su suka ga dama, don haka a iya ƙyale su su sabga su. Shin menene naku ra'ayin? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. A nan kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa ranar ɗaurin aurensa ita ce ta zama ranar jana'izarsa. Wani matashi kenan, Muhammad Kabir Danjuma, wanda Allah ya masa rasuwa a ranar ɗaurin aurensa. Wani al'amarin ya girgiza mutane, 'yan uwansa da kuma ma matar da sai aura matuƙa da gaske. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma, su kuma Allah ya ba su haƙuri, mu kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Muna godiya da yadda kuke kasancewa tare da mu, kuke bibiyan mu, kuna ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Muna godiya, Allahu ya bar zumunci, amin summa amin. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi, amin. Sai kuma mun haɗu da ku a labaranmu na gaba. Assalamu alaikum.